Wasa ba.
Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, sunana Borno, ku zo 'ya'yana 'yan Borno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Borno.
Profesa Yusuf Kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Borno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Borno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Borno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Borno.
Samun aiki ga mutan Borno.
An gudun hijirar da ya bar Borno.
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Borno.
Farfesa Babagana a Borno. Bai zo
A rana ta farko ga watan Janairun shekarar 2026, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya fara da tafiyartar da al'amuran ragamar gwamnatin shi ne da karɓan bakuncin ɗaukacin 'yan uwa Kanurai daga sassa daban-daban na ƙasashen Afirka da suka haɗa da ƙasar Ghana, Sudan, Gabon, Niger, Central Africa, Senegal, Libya, Chad, Cameroon da kuma ƙasar Benin da sauran ƙasashe a yayin gagarumin taron Kanem Borno karo na biyu, wato taron baje kolin al'adun Kanuri wanda ya gudana a cikin birnin Maidugurin jihar Borno. Taron da ya mai da hankali ne wajen ƙarfafa dangantaka tare da bunƙasa kyakkyawar alaƙa tsakankani da kuma taimakekeniya haɗi da nuna kyawawan al'adu da aka gada daga iyaye da kakanni tare da samar da ci gaba.
Kam miya au miyan fiun sandiro.
Na yi kira ga taron kolin da ya mayar da hankali wajen ƙarfafa musanyar ilimi, haɗin gwiwar 'yan kasuwa da shirye-shiryen zamantakewa da tattalin arziki domin ɗaga darajar al'ummomin Kanuri a faɗin duniya. Gwamna ya bayar da guraben karatu ga ɗalibai 150 daga ƙasashe da suka ƙunshi tsohuwar daular Kanem Borno a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kai da 'yan uwa.
Daji ngawa ade lan lardǝ done bowongǝna samma soro Ala nǝlefa herra kǝla kǝlla andero co.
Taron ya samu halartar shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno, wanda gwamnan lardin Lac Manjo Janar Saleh Haggar Tijjani ya wakilce shi. Hakanan wajen taron akwai gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, shi ma ya samu halarta, kana ambasada Babagana Kingibe, Sarkin Musulmi Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku, haka zalika sanatoci da suka haɗa da Muhammad Dahir Monguno, Muhammad Ali Ndume, Barista Kaka Shehu Lawan. Daga cikin sauran waɗanda suka halarci taron akwai 'yan majalisar wakilai daga jihar Borno da Yobe da sarakuna fiye da 150 daga sassa daban-daban na masarautar Kanuri, kwamishinoni, 'yan siyasa, jagorori a cikin gwamnati da ma shugabanni na fannonin ilimi da na 'yan kasuwa daga yankuna daban-daban a faɗin ƙasar da ma duniya baki ɗaya. A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya sami halartar taron yaye ɗalibai na Jami'ar Kashim Ibrahim wanda ya gudana a cikin birnin Maiduguri, inda kimanin ɗalibai 2,294 suka kammala karatunsu. Da yake jawabi a wajen taron, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shi ne ya fara hidimar samar da jami'ar ta Kashim Ibrahim, ya taya shugabannin makarantar murna bisa nasarar da aka cimma a fannin yaye nagartattun ɗalibai, sannan ya yaba wa Gwamna Zulum bisa tallafawar shi ga jami'ar ganin cewa an kai gaci, sannan ya sanar da ba da tallafin mota mai ƙirar bus mai amfani da lantarki guda biyu ga jami'ar.
That education in Borno is not a gamble, but a guarantee of a better
Babu wani zuba jari a ilimi da ake yi a matsayin caca, tsari ne na gangan domin makoma mafi alkhairi da aminci. Duk inda rayuwa ta kai ku, kuna ɗauke da suna da kimomin Jami'ar Kashim Ibrahim. Dole ne ku guji hanyoyi da ba su dace ba da kuma sassaucin ɗabi'a.
Will not have become a reality. This convocation is therefore a testimony to leadership that understands that the true measure of power is in the number of lives it enlightens.
Da yake zantar da ɗaliban, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira gare su da su zamo jakadu na ƙwarai ga jami'ar duk inda suka tsinci kansu. Sannan kuma ya jinjina wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bisa kulawar shi da kafa jami'ar da ya yi tun lokacin da yake a matsayin gwamna a jihar Borno.
Ina sanar da taron cewa na amince da ɗaukar aikin koyarwa ga dukkan ɗalibai 81 mafi hazaƙa daga ajin kammala karatu na shekaru 2022, shekarar 2023, shekarar 2024 da shekarar 2025 a matsayin malamai a wannan jami'a. Wannan zai fara aiki ne daga 1 ga watan Janairun shekara ta 2026, insha Allah. Bayan ɗaukar aikinsu kai tsaye, za mu kuma tura su karatun digiri na gaba a cikin Najeriya da wajenta, insha Allah.
Such as this without the steep Support of visionary benefactors.
Da yake zartar da ɗaliban, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira gare su da su zamo jakadu na ƙwarai ga jami'ar duk inda suka tsinci kansu. Sannan kuma ya jinjina wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bisa kulawar shi da kafa jami'ar da ya yi tun lokacin da yake a matsayin gwamna a jihar Borno. Da yake jawabin tsokaci, gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da wakilin gwamnan jihar Kebbi da ma wakilin masarautar ƙasar Saudi sun yaba wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da gwamna Babagana Umara Zulum bisa tallafawarsu ga jami'ar ta yadda har ta kai ga wannan mataki na cimma nasara. Da yake jawabi, shugaban jami'ar Kashim Ibrahim Farfesa Babagana Gutti ya bayyana cewa bikin yaye ɗaliban da na kimanin mutum 2,294 an tattaro ne waɗanda suka kammala a karo uku daban-daban, wanda suka haɗa da karo na 2022 da 2023, kana na 2023 da 2024, da ma na 2024 da 2025. Sannan ya bayyana godiyar shi ga ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmawa ga jami'ar inda ta kawo ga cimma nasara. A yayin bikin yaye ɗaliban, Onin Ife Oba Adeyeye Enitan Ogunwusi CFR Ojaja na biyu da shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Muhammadu Indimi an gabatar da su a matsayin Chancellor da kuma Pro Chancellor na jami'ar. Yayin da mai martaba Shehun Borno shi kuma ya jagoranci shugabannin gargajiya da sarakuna daga sassa daban-daban a yayin bikin na yaye ɗaliban. Hakanan manyan mutane a fannin ilimi da ma manyan 'yan kasuwa sun samu halartar taron.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa, ba zai yarda a lalata gida ba.
Kamfatin raya ƙananan hukumomi na Borno, gwamnatin Baba Gana ba ta yi zama ba.
Kazalika a cikin watan Janairun ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya kai ziyarar ayyuka a kudancin jihar Borno, sannan ya kaddamar da ayyuka da dama na ci gaban al'umma. Kana ya dubo wasu ayyukan da ke kan gudana wanda ragamar gwamnatin shi ke ci gaba da yi. A karan farko dai gwamna Zulum ya fara da ziyartar karamar hukumar Bayo ne, inda ya kaddamar da babbar kwalejin Islamiyya da ke Fikayel, sannan kuma ya kaddamar da sabbin makarantun sakandare da aka gina a Fikayel da Balabaya. Da yake jawabi yayin kaddamar da makarantun, gwamna Zulum ya bayyana cewa an samar da makarantun ne domin ganin kowane yaro ya samu komawa ga makaranta, tare da ƙara bayyana cewa kwalejin Islamiyyar za ta tafi cikin tsari ne na sauran Islamiyyu na NBAIS, ta yadda zai zama ana karantar da ilimin zamani da suka haɗa da kimiyya da fasaha da sauransu, tare da kuma ilimin addini. Sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya yi umarni ga ma'aikatar ilimi ta jihar da zamanantar da dukkanin makarantun sakandare na faɗin jihar, ganin cewa kowace makaranta ta samu ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin hidimar koyo da koyarwa ta sake samun nagarta.
But I want to assure you that very soon we shall come to the end of this institution.
Daga nan gwamna Zulum ya zarce karamar hukumar Kwaya Kusar, sannan ya kaddamar da sashen dindindin na makarantar sakandaren Wandali, wanda kafin nan ana aiki ne a matsayin temporary na kimanin shekaru 30.
For 30 years, it has been operating in a temporary site.
Tsawon shekaru 30, makarantar ta kasance tana aiki a wuri na wucin gadi a makarantar firamare ta tsakiya da kuma makarantar sakandaren jeka dawo ta Junior a Wandali. Yanzu an gina tubalin gine-gine guda biyar masu ɗauke da azuzuwa 20 tare da tanadin ɗakunan gwaje-gwaje da sauran muhimman kayayyakin more rayuwa. Mai girma, a wannan lokaci muna matuƙar farin cikin gayyatar ku domin ƙaddamar da wuri na dindindin na Government Day Secondary School Wandali da ke Kwaye Kusar.
Having said that, Your Excellency, it's now our honor to invite you to commission the permanent site of Government Day Secondary School, Wandali, Kwaya Kusar Local Government.
Da yake cikin Kwaya Kusar, gwamna Zulum ya duba babban asibiti na Ƙwaya, sannan ya yi alkawarin raya shi ta hanyar zuba kayayyakin aiki tare da samarwa asibitin wuta. Sannan ya yaba wa babban likitan asibitin, wanda yake shi ɗan asalin jihar Riba ne, wanda yake aiki a asibitin tun shekara 4 baya.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa, ba zai yarda a lalata gida ba.
Hakanan gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci karamar hukumar Shani, inda ya kai ziyarar girmamawa ga sarkin na Shani Alhaji Muhammadu Nasiru Mai Lafiya a fadar shi. Gwamna Zulum ya yi alkawarin duba yiwuwar shawo kan matsalolin da suke fuskanta a karamar hukumar.
A ƙaramar hukumar Shani, Gwamna Zulum ya ƙaddamar da makarantun sakandare na zamani guda uku bisa ƙoƙarin ragamar gwamnatin shi wajen inganta harkokin ilimi a faɗin jihar baki ɗaya. Makarantun da aka ƙaddamar sun haɗa da makarantar sakandaren Shani, kana sakandaren Bargu, makarantar sakandaren gwamnati ta Gasi. Daga cikin hidimar ziyarar ayyukan zuwa kudancin jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum ya zuba tubalin ginin kwalejin Islamiyya a ƙaramar hukumar Shani, wanda ita ce ta kasance ta 22 a faɗin jihar daga cikin ƙoƙarin ragamar gwamnatin shi kan zamanantar da ilimin addini domin kawar da mummunar aƙida a zukatan al'umma ta hanyar samar masu da ilimin addinin Islama. Gwamna Zulum ya ce samar da makarantar Islamiyya babba ɗaya a kowace ƙaramar hukuma da gwamnatin shi ke fafutukar yi na daga cikin ƙoƙarin zamanantar da harkokin tsangaya zuwa na zamani, tare da gabatar da ilimin zamani da kuma koyar da sana'o'i. Da yake Shani, Gwamna Zulum ya ƙaddamar da haɗaɗɗun shagunan kasuwanci da shugaban ƙaramar hukumar ya gina, sannan kuma ya duba kayayyakin aiki a cikin babban asibiti na ƙaramar hukumar ta Shanin. Sannan Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi umarni da ɗaukan ma'aikatan sa-kai a fannin jinya da ingozomanci da lafiyar al'umma na asibitin. Kana Gwamna Zulum ya ziyarci garin Marama da ke ƙaramar hukumar Hawul, sannan ya zuba tubalin ginin makarantar sakandare a garin domin faɗaɗa harkokin ilimi a yankin, sannan kuma da shirin ɗaukar sabbin malamai.
We are here in Marama town of our local government area.
Ina farin cikin aza harsashin gina makarantar Mega a garin Marama. Za mu tallafa muku a kowace hanya daidai da alkawarinmu na sauya ɓangaren ilimi. Wannan gwamnati za ta gina gini mai hawa biyu da ɗakunan karatu 36 tare da sauran muhimman kayayyaki. Saboda ƙarancin malamai, dole ne mu ɗauki ƙwararrun malamai 'yan asalin Marama domin koyarwa a wannan makaranta.
And we should also have a befitting laboratory computer lab that will enable the children from this town
Kazalika, Gwamna Babagana Umara Zulum ya zuba tubalin ginin babbar kwalejin Islamiyya mai ajujuwa 48 a garin Shafa. Gwamna Zulum ya bayyana cewa kwalejin Islamiyyar za ta tafi cikin tsari ne na sauran Islamiyyu na NBAIS. Da yake Hawul, Gwamna Zulum ya ƙaddamar da haɗaɗɗun shagunan kasuwanci da shugaban ƙaramar hukumar na Hawul ya gina.
Batun hanyar ku daga Shafa zuwa Azare, insha Allah za mu yi.
Da yake Hawul, Gwamna Zulum ya ƙaddamar da haɗaɗɗun shagunan kasuwanci da shugaban ƙaramar hukumar na Hawul ya gina. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci ƙaramar hukumar Biu a kudancin jihar Borno, wato babban birnin ƙaramar hukumar ta Biu, inda ya zarce kai tsaye zuwa fadar sarkin na Biu. Gwamna Babagana Umara Zulum ya samu tarba mai kyau a hannun sarkin Biu. Da yake jawabi a fadar sarkin, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana yabawar shi ga sarkin na Biu bisa kyakkyawar tarba da kuma liyafa da sarkin ya shirya mashi tare da tawagar shi, da kuma cancanta kyakkyawar alaƙa da ke a tsakani, sannan ya nemi haɗin kan abokan tafiyar siyasa na yankin domin samar da ci gaban al'umma. Da yake ƙaramar hukumar Biu, Gwamna Zulum ya ƙaddamar da makarantar Second Chance, wato dama a karo na biyu, da musamman makarantar an samar da ita ne musamman ga 'ya'ya mata da kuma iyaye mata masu ƙananan ƙarfi, har ma da waɗanda aka watsar da su a makaranta sakamakon wani ƙalubale na rayuwa na yau da kullum. Wanda ita wannan makaranta za ta yi sanadiyyar dogaro ga kai ne ga al'ummar yankin, domin kuwa cike take da kayayyakin aiki na zamani da ma kayayyakin koyon sana'o'i.
Makarantar dama ta biyu ga 'yan mata masu rauni. Wannan sabon gini da aka ƙaddamar wani ɓangare ne na tsari na musamman da aka tsara domin baiwa mata manya, ciki har da waɗanda suka rasa damar ilimi ko suka daina makaranta saboda ƙalubale, da kuma hanyar dogaro da kai.
Before the expiration of their training period.
Bisa ƙoƙarin inganta rayuwar al'ummar kudancin jihar Borno, Gwamna Zulum ya raba tallafin kuɗi da yawansu ya kai kimanin naira biliyon 1 ga ƙananan 'yan kasuwa a ƙananan hukumomi da suka haɗa da ƙaramar hukumar Biu, Hawul, Shani, Bayo da Kwaya Kusar. Wanda hakan ya faru ne bisa ƙoƙarin tallafawa rayuwar ƙananan 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce babu shakka yin hakan zai taimaka wajen bunƙasa dogaro da kai a yankin kudancin da kuma magance zaman kashe wando.
Indigenes of the local government area.
Zuba jari kai tsaye a ɓangaren ƙananan da matsakaitan kasuwanci yana da mahimmanci wajen haɓaka ci gaban ƙasa da ƙarfafa dogaro da kai a lokacin farfaɗowa bayan rikici.
Army University Biu is just 200 meters away from your homes.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci babban asibiti na ƙaramar hukumar Biu, inda ya duba ayyukan da ake kan yi na faɗaɗa asibitin domin amfanin goben al'umma. Sannan ya yi umarnin ɗaukar likitoci da ke aikin sa-kai a cikin asibitin. Kana Gwamna Zulum ya duba aikin curin gidaje 100 na malamai da ke ci gaba da gudana a garin Biu. Da zalika, Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba aikin otal ɗin jiha na Biu, sannan ya yi umarnin raya hotel ɗin cikin hanzari.
We shall rehabilitate it. And I'm happy to know that the structures are well built.
Da yake Biu, Gwamna Zulum ya halarci filin ƙwallon ƙafa wanda Sanata Muhammad Ali Ndume ya ɗauki nauyi domin bunƙasa haɗin kai da kuma ƙarfafar matasa a kudancin jihar ta hanyar ɗaukar nauyin wasanni, inda 'yan wasan Biu United suka yi nasara kan doke Kwaya Kusar da ci 5-4. Zulum ya gabatar da kofi ga waɗanda suka yi nasara, sannan ya taya Ali Ndume murna bisa ƙoƙarin shi na wanzar da haɗin kai a tsakankanin matasa. Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi alƙawarin ci gaba da tallafawar gwamnatin jihar ga wasan kofin na shekara-shekara. Wanda suka yi nasarar lashe gasar, wato Biu United, sun samu naira miliyan 1,500,000, yayin da waɗanda suka zo na biyu kuma Kwaya Kusar suka samu naira miliyan 1. Hakanan su kuma waɗanda suka yi na uku, Askira Uba, suka samu naira 500,000, wanda kuma duka Sanata Ali Ndume ne ya basu. Hakanan a cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da buɗe hidimar e-registration na mambobin jam'iyyar APC a jihar Borno a babban ofishin jam'iyyar da ke cikin birnin Maiduguri, wanda jim kaɗan bayan hakan Gwamna Zulum ya yi tashi rijistar a karo na farko daga wajen mai yin rijistar na unguwar shi a Jari lamba ta 3 na ƙaramar hukumar Mafa, wanda bayan nan shugaban jam'iyyar ta APC na jihar ya miƙa mashi katinsa. Kazalika mataimakin gwamnar Umar Usman Kadafur da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin Arewaci Ali Bukar Dalori su ma suka yi nasu tare da cire katinsu. Da yake jawabi a wajen, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa shi wannan rajistar wani yunƙuri ne na ƙarfafar demokuraɗiyya a cikin gida, sannan ya kira ga ilahirin mambobin jam'iyyar da su yi ƙoƙarin yin nasu suma.
Ya kamata kowa da kowa, musamman party stakeholders, su tashi su tsaya su tabbatar nasarar wannan e-registration exercise din da muke yi. Senators, House of Reps, members House of Assemblies, commissioners, advisors da makamantansu duka ya kamata su je su yi wannan registration exercise a local government nasu. Local government chairman ya kamata su sa ƙarfi a wannan registration exercise ɗin. Duk abin da ana nema don saboda tabbatar ci gaba wannan aiki, insha Allah za mu bada. Ya kamata wani agents su yawa, ya kamata mu yi amfani da tablets da yawa da computers da yawa don saboda mu yi speeding up registration exercise.
A cikin watan Janairun shekarar 2026 ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya buɗe babban bankin Rayyan Microfinance a ɗakin taro na Fushams da ke cikin birnin Maiduguri. Da yake zartar da taron, Gwamna Zulum ya yaba wa shugaban bankin bisa ƙarfin hangen nesa na samar da shi bankin, inda ya ayyana shi a matsayin wani al'amari da zai yi sanadiyyar raguwar talauci a tsakanin al'umma, sannan kuma zai ba da gudunmawa wajen haɓaka harkokin shige da ficen kuɗi.
Government of Borno State will partner with you with a view to promoting the ideals of the non-interest banking system.
Sannan Gwamna Zulum ya yi umarni da bankin microfinance na jihar da ya yi la'akari da wannan sabon banki na Rayyan domin samun gwaggwaɓar riba, tare da jaddada cewa gwamnatin jihar a shirye take ta ba da dama ga dukkanin wani abokin tafiya a hada-hada. Sannan Gwamna Zulum ya bayyana gamsuwar shi da yanayin tsarin bankin na rashin ƙara kuɗin ruwa. Wannan banki dai an yi shi ne a kan lokaci da ya kamata. Hakanan a cikin watan Janairun ne Na shekarar 2026 gagarumin taron jam'iyyar APC reshen jihar Borno ya gudana gabanin da jam'iyyar ke shirin babban taron ta. Da yake zartar da masu ruwa da tsaki, Gwamna Zulum ya sake nanata cewa bai san wanda zai gaji ragamar gwamnatin shi ba, inda ya ce shi dai yana tsaye ne bisa adalci da gaskiya a cikin tafiyar, tare da kuma cewa shirye-shiryen zaɓen jam'iyyar na ci gaba da gudana. Gwamna Zulum ya ce lalle haɗin kai shine komai domin kai ga cimma nasarar jam'iyyar. Hakanan ya ba da shawara cewa sabbin zubi su shirya samun matsayi daban-daban na jam'iyyar. Gwamna Babagana Umara Zulum ya kira ga masu ruwa da tsakin da su bar sabbin fuskoki su samu taka rawar ganinsu a cikin tafiyar jam'iyyar bisa sha'ani na dimokuraɗiyya domin ƙarfafar tsarin asali na jam'iyyar.
I wish to emphasize that all members
Ba ni da wani ɗan takara ga kowace kujera, kuma ban san wanda zai gaje ni ba. Na bar zaɓin shugabanni a hannun Allah Maɗaukaki, bisa ga tsarin dimokuraɗiyya da ra'ayin 'yan jam'iyya da al'ummar jihar Borno.
To return to their respective wards and units to ensure that they are duly registered and captured in the party register.
Sannan Gwamna Zulum ya sanar da kafa kwamitoci guda biyu da za su jagoranci rajistar kasancewa ɗan jam'iyyar a zamanance, wato e-registration, da kuma sasanci tsakanin mabiya jam'iyyar, wanda daga cikinsu akwai Ambasada Baba Ahmad Jidda, wanda zai shugabanci kwamitin mutum 10 wanda ke da mabiya daga yankuna uku na faɗin jihar ta Borno.
I assure you that
Ina tabbatar muku cewa za mu yi iyakar ƙoƙarinmu wajen ganin cewa Borno ta bayyana fili a matsayin wanda ta yi aiki nagari kuma cikin tsari wajen tabbatar da rajistar kowane ɗan APC da yake da niyyar yin rajista.
And every willing member of the APC getting registered.
A cikin watan Janairun shekarar 2026 ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci Abuja, birnin tarayyar Najeriya, domin halartar babban taron malamai na ƙasa a ɗakin taro na Banquet da ke cikin fadar shugaban ƙasa a Abuja, inda Gwamna Zulum ya je shi ne a matsayin wakilin shugaban zauren gwamnonin arewacin Najeriya. Sannan ya yaba wa gwamnatin tarayya bisa ƙoƙarin tallafawa harkokin ilimi a faɗin ƙasar ta Najeriya, inda har ma ya zayyano wasu ayyuka daga ciki a matsayin misalai, wato samar da tsarin ba da rancen kuɗi ga ɗalibai da kuma bincike kan albashin malaman jami'a, inda ya kafa shaida da hakan cewa babu shakka wannan yunƙuri ne na tallafawa harkar ilimi. Kana zauren gwamnatin arewacin Najeriya ya ba wa uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu bisa karɓar baƙuncin taron cewa lallai hakan misali ne na tallafawar gwamnatin tarayya a fannonin ilimi. Hakanan a cikin watan Janairun shekarar 2026 ne gwamnan riƙon ƙwarya na jihar Borno Dr. Umar Usman Kadafur ya rattaba hannu kan kasafin kuɗi da yawansu ya kai kimanin naira biliyon 892.4 zuwa ga doka bayan da zauren majalisar jihar ta amince. Hakan dai ya faru ne a ofishin gwamnan riƙon ƙwaryar, wato Dr. Kadafur, inda shi kuma Dr. Kadafur ya yaba wa zauren majalisar bisa yin la'akari da kasafin cikin ƙanƙanin lokaci.
A budget carefully crafted.
Wannan kasafin kuɗi an tsara shi ne cikin kulawa da hangen nesa domin ƙarfafa nasarori da aka riga aka samu, haɓaka tattalin arziki, inganta ayyukan gwamnati da kuma ɗaga jin daɗin rayuwar al'ummarmu. Ina tabbatar wa majalisar dokoki da al'ummar jiha cewa gwamnatinmu tana da cikakken ƙuduri na aiwatar da kasafin kuɗi cikin hikima, gaskiya da riƙon amana, tare da tabbatar da ƙimar kuɗi ga abin da ake kashewa daidai da muradun 'yan ƙasa. A karo na ƙarshe, ina gode wa 'yan majalisa masu girma bisa haɗin kai da goyon bayan da suke ba mu wajen ci gaba da tura jiharmu gaba. Na gode, Allah ya albarkace ku.
Thank you, and may God bless you all. Thank you.
A farko dai Gwamna Zulum ne ya gabatar da kasafin kuɗin da yawansu ya kai kimanin naira biliyon 890.3 zauren majalisar, inda zauren ya duba sha'anin.
Excellency, I wish to express my overwhelming
Yayin da kakakin zauren majalisar ya bayyana cewa shi dai kasafin kuɗin bayan tattara sakamakon ƙarin kimanin biliyon 2.37 daga ma'aikatu da hukumomi ne.
Hakanan a cikin watan Janairun ne gwamnan riƙon ƙwarya, wato Dr. Umar Usman Kadafur, ya rattaba hannu kan dokar canjin tsarin mulkin shugabancin ƙaramar hukuma na shekarar 2000, inda aka faɗaɗa shi daga shekara 2 zuwa shekara 3, wato na shugabannin ƙananan hukumomi da na kansiloli, wanda hakan bisa ƙoƙarin inganta ayyukan gwamnati ne da kuma samarwa al'umma kyakkyawar makoma.
Serve the government of Borno State of Nigeria.
Serve the government of Borno State of Nigeria.
In the office of
In the office.
Gwamnan riƙon ƙwarya na jihar Borno Umar Usman Kadafur ya karkare ayyukan shi na watan Janairun shekarar 2026 ne da ƙaddamar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi, wato guda 27 na faɗin jihar ta Borno, wanda jam'iyyar ta APC ta lashe zaɓen ƙananan hukumomin baki ɗaya. Sannan gwamnan riƙon ƙwarya ya yi kira gare su cewa su yi ƙoƙarin bawa mara kunya tare da yin aiki da al'umma.
Ina so in jaddada cewa ƙananan hukumomi a yanzu suna karɓar kuɗinsu kai tsaye daga jiha ta asusun bankin ƙaramar hukuma. Wannan muhimmin mataki ne ƙwarai domin yana ƙarfafa gaskiya da riƙon amana tare da tabbatar da cewa gwamnoni suna ɗaukar alhakin abin da ya dace. Ci gaban jiha yana buƙatar haɗin kai da aiki tare da kowa, shi yasa muke kira gare ku da ku yi amfani da kuɗaɗen ku yadda ya dace domin yin aiki nagari ga al'ummar ku a ƙananan hukumomi. Zamanin ba a ba mu kuɗi ba ya wuce gaba ɗaya.
The era of Baba Kudiba, Baba Kudiba is gone.
Injiniya Baba Gana Umara bai zo da shirin yin wargi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Profesa yayyo gyara.
Injiniya Baba Gana Umara bai zo da shirin yin wasa.
Eh, Almusawwir kai na saka farko kamar ko yaushe idan na zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Eh, Allah ahadin kai kai kowa wani solo biyo wani shi gwarzo.
Baba Gana ya zo da shirin gyara.
Allahu ka sa mai kyan ƙarshe ka tukan mu idan mutuwa ta zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Ba dan halin da muke yi ba, dan yawan rahamar ka da san manzo.
Baba Gana ya zo da shirin gyara.
Tsira da aminci ƙara gunsa yawan ya wuce adadi na hazo.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Manzan rahama kai da kalki wannan da baka yi kamar shi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Ga Profesa yayyo gyara.